أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعهم وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zagayo da mu wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, wata Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne mu'minai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ya ba mu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, mai suna Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, annabin nan annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammad ba alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban, amma dan Allah ya nuna mana ƙadari na miƙidarin annabi a wajensa, kuma ya haskaka mana mai rabo ya kama shi. San annabi sai wanda Allah ya tantance shi. In ba a tantance ka ba, za ka so annabi ba. Shi sa da Allah ya tashi sai ya fara tantance annabawa, sai ya ƙero annabawansa 120,000 da 24,000, ya halicci rayukansu ba jikin annabawan, sai ya tara su a guda. Allah ya ƙirƙiro rayuka na annabawa mursalai 313 ya ajiye su. Allah ya ƙirƙiro rayuka na aljanu barkatai ya ajiye su. Allah ya ƙirƙiro rayuka na mala'iku na duniya da na can gunsa, ruhukan ya tara su a guda. Sannan Allah ya ciro ruhun Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai ya je gu ɗaya. Sai Allah bai nuna annabawa ya wannan, sai ce alastu bi rabbikum? Annabawa a ruhi, mala'iku a ruhi, tun daga kan Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a ƙirƙira. Allah subhanahu ya halicci ran ya ajiye, kawai da an zo haihuwa saka mata ran za a yi. Allah in tambaya, shin ba ni ne ubangijin ku ba ne? Annaba ba amsa, mala'iku ba amsa, bare mu farar hula. To farar hula mana, annabi ya kasa amsa, sai ruhin Annabi Muhammad. Dan Allah ya nuna annabawa ya wannan, sai ya ce won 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 kewaya, sai ita kari la ilaha illallah. Wancan ha'un din la ilaha, ha'un din ta buɗe, ta buɗe, ta buɗe, ta buɗe, ran manzon Allah ne sai shige ciki. Yana shiga sai Allah ya rufe karab, sai ɗauko kun fa yakunu kana fa kana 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 kana, sai shigar da shi, sai cakuɗa, in cakuɗa, in cakuɗa, sai ya sakandamace shi, sai in buɗe haɗin ɗin haɗin, sai in tumbuɗo sunan annabi, sai ga mimun haɗin mimun dali, sai ga Muhammad. Sai Allah ya taɓa gane, sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ce to wannan sunan na ne ni kadai. Ya haɗe kansa da annabi, ya ce wannan sunan in na ce je ga gidan ku ɗauko mishi tashi musulunci guda biyar, farko abin da zaka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai Allah ce wannan sunan da shi ne mai tsarin mulki, kuma wannan ɗaya kenan. Sannan za mu ba ku wata aba da ake ce mata sallah, za ku yi mana sallah don mu jarraba ku. Kowane ɗan adam zan sa ma gaba 365, kowace gaba shafa mata giris. Wani ɗan yanki yanki ne a nan, ka san wannan giris ɗin babu ba aiki.
Allah ce za ku rinka lankwafa jikin kuna miƙewa duk gabarka nema don ta bauta mu. Shi sa Allah shi kaɗai ake bautawa. In ka sake ka faɗi gaban wani ka bauta ba Allah ba, to ka ga kayi nan, Allah kuma yayi nan, ka zama kafiri a gun Allah. Duk girman wani Allah bai ce a yi masa sujada ba, ko waye a girma, ko annaba Allah bai ce a masa sujada ba, ko wani wali ko wani Shehu ka faɗi gaban haramun ne. Allah shi kadai ake bautawa. Allah subhanahu wata'ala sai ce to za mu jera sallah, amma wannan annabi ita sallah in ba shi ba te ba, shi ta kanta sallah wacce za a bauta Allah akwai kamar sallah. To sallah tun daga farko har tsakiya har ƙarshe annabi ne a cikinta. Shi sa da Allah ya tashi ma tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, in nace da Allah rama fito min da sallah raka'a ɗaya, duk Qur'ani babu ita. In ce dai da Allah rama wanda ya haddace Qur'ani hafizi ya rubuta shi, na ga mata malam a wani izo nake so a kan sallah raka'a ɗaya, ko a wani simuni, ko a wata sura, ko a wata aya, duk Qur'ani ba wannan raka'a. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammad, a jikinsa aka kwafi sallah. In ka ga sallah a Qur'ani jona jona ce, a ɗauko wancan ayar a jona, amma dai sura duk girman nan na sallah ba suratul salat a Qur'ani, amma akwai suratul Muhammad, kuma ba ciki kuma ba suratul salat, saboda ita an bata jikin annabi, a jikinsa ake so ko kai sallah ko kar kai sallah sai ka sa annabi. Kai ba wata ibada da za ka yi Allah in ba annabi Allah karɓa ba ita. Idan kuma akwai wata ibada da ka taɓa wa Allah i karɓa ba annabi, laɓe a duhun can, ɗauko takarda haka ne kuma ɗan rubutun wasiƙa, miƙo yaro ƙarami ya kawo maka abinka, da ƙur'ani zan baka amsa. Duk motsin da za ka yi wa Allah sai da annabi Allah zai karɓa. Shi sa shi gani wannan annabi ya gaji da annabawa, ya gaji da mala'iku, ya gaji da kowa, saboda an rasa kan annabi. Duk inda ya kai da ce maka kaza ne ya fice nan ya tsallake nan. Shi sa mai rabo sai ya annabi, wanda duk ya samu annabi ya samu duniya ya samu lahira. Amma an ka rasa annabi ko wallahi duk tsarkin ai ko a Ka'aba ka rungume ta ka mutu aka duba ba annabi a ciki, ka san sunan aikin ka wa qatilna ila ma abaru min amalin fa ja'alna haba'an mansura, sunan aikin ka kenan. Ka je dai gaban Allah duk kai aiki na ibada komai, a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka bi iyaye, ka san haƙƙin makotaka, ka san haƙƙin abotaka, ka yi zumunci, duk kai, sai ka je gaban Allah sai a gaba annabi a ciki. To aikinka a nan Allah zai ɓarka shi, kuma in ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu, ku kama shi ku ɗaure shi ga jahima a saka shi a cikin ta. Wa zai ce a babu? Yasa ƴan uwa, duk wanda ya samu manzon Allah wallahi gode wa Allah, ya samu jin daɗi a ransa. Kuma ba ce annabi Allah ba ne, bawan Allah ne, gashi yanzu ba na faɗa, amma na dai ta tsari sai ya saka annabi a cikin sunansa, ya ce ni da kai suna ɗaya ne. Allah ya haɗa sunansa da na annabi, ba sai an yarda da wannan suna ake sallah ba, ko ba kai da wannan ba za ka yi sallah. To shi sa sai Allah ya saka shi, Allah ya sa shi a ciki. Yanzu misali na ce duk Qur'ani ba sallah raka'a ɗaya. In na ce me dalilin ka tsaya gaban Allah kai sallah a Qur'ani, sai za ka ce ah, Qur'ani ya ce hafizu ala salawat was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya gaban Allah kun haka qanitina, kuna masu biyayya, shine dalilin tsayuwa a sallah a cikin Qur'ani. To da Allah ya kafiyo da duk zan gaya ma duk abin da za ka yi a sallah zan ja ma alqur'ani a yanzu. Ka san ba ita a Qur'ani sai dai jone jone. In jone jone ne kaga wannan in ka ga sunan yanzu sai na haɗa ma ita a Qur'ani a jone jone. In na ji a sai in ce dan aje min ita nan, in ɗauko ta jona har in tashe ta in ce ya kaza ta ga ta nan. To kamar da wannan sallar, to ai sallar ba annabi ne ya jona ta ba. Wani ne yin watan baya sai na ce to ni ko zan jono sallah a Qur'ani. A baki na aka jona jona jonan sallah a cikin Alqur'ani. Kuma dama shi manzon Allah haka yake. An gane ai. To yanzu ka samu tsayuwa sai da sai niyya a zuciya ake kudurce niyya. Qur'ani ya ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata.
To wannan shine dalilin ka sa Allah a nan ɗinka shi za ka bauta. Allah bai umarci annaba su a ce kowa komai ba sai dan a bauta Allah. Sai annabi ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai annabi ce dukkan aiki sai da niyya. Yanzu kan zo kai sallah azhar, kana towa a ranka dama da ita, da ka zo me za ka yi? Ka bara kai ka bi liman. Ba za ka ce Allahumma inni nawaitu ba shi a hadisin annabi. Duk wata kalma da za ka faɗa ka bara kawai za ka shiga, shi kenan magana ta ƙare. Amma ka ce nawaitu kaza kaza a hadisi ko a fikihu, in na ce fikihu kamar risala, askari, a ƙarabin fatawar jawad, lawal sani, mudawwana, muqama, babu a ciki. Haka hadisi manzon Allah babu. Na taɓa faɗa wani yaro ya ce a ko wani littafi majmu'un niyya, na ce yayi ƙoƙari. Malam yayi ƙoƙari, amma hadisi na ce maka ko wa'annan malaman fiqh duk babu wannan. To kaga ka samu dalilin niyya a zuciyarka, ƙudurcewa ake, kana zuwa kawai ka tada sallah. To kaga biyu kenan. Sai kuma kallon alƙibla, dan tsayuwar farilla, niyyar farilla, kallon alƙibla farilla. Sadda manzo Allah ya ban maka idama mai hijira, ai yana kallon Baitul Maqdis ne ai sallah, inda Yahudu Nasara suke kallo. Da ya dawo annabi yana wa'azi, sai Yahudan Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa, ƴan Nazarana suka zo suka ce wai kai annabin Maka, ka ce ka zo da Allah sabo fil, ka zo da Qur'ani sabo fil, ka zo da annabta sabo fil, me yasa baka zo da sabo alƙibla kuwa kake kallon alƙiblar Yahudun Nasara? To tun daga wannan sai annabi ji a nan ɗinsa ina ma a canja ma alƙibla, kuma alƙiblar da yake so a canja Ka'aba ce. Ka'aba kuma gunkina ne a ciki 365. Ba a yi fato da makata ba, ba a yi ba a lokacin manzo Allah ya zo Madina bai daɗe ba aka yi wannan. Ko fatar makata sai da aka samu kusan shekara 10 aka yi fatar makata. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah raka'a ɗaya yana kallon Baitul Maqdisi, sai ya juya ganinsa, ina ma Allah ka ce in kalli alƙiblan mu, wa'annan Yahuda sai mun gori. Zai dago sai guri ta baran nan annabi ya ce Allah ya ce in sauka gare ka, in ce yana gaida kai Allahunka, kuma ya ce a gaya ma abin da kake so fa shi Allah yake so. Tun da kana son alƙiblan nan, ya ce ka tashi fa walli waje haka shaɗarar masjidil haram. Ba ka Qur'ani ya ce ba, tashi ka kalli inda kake so din, inda kake so din shi ma Allah ne yake so. Annabi yana ta sai a ga ya juya raka'a ta biyu sai kalli gabas. Sai sabo ya juya juya ya juya ya juya. Na ma lokacin ana magana a sallah ko kana sallah sai sahabi ya zo ce kai dan matsa, sai ka matsa sai ya shiga. Sannan ba a ce ka ai ba, ka san shi Qur'ani yana sauka one by one. Ana yin wani abu Allah ya ce ba na so, ba a yi Allah ya ce ai, hakan Qur'ani ke sauka. Annabi ya sallah raka'a nawa? Raka'a biyu. Ta biyu ita ce kallon alƙibla, shikenan sai labari ya ji ko ina. Annabi yana sallah yana kallon Baitul Maqdis, ya canja alƙibla yana kallon inda rana take hudowa. Kenan ko ina Allah ya ce ah kuma mu'minai aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke a duniya inda annabi ne ya kalla Allah ce nan za ku kallata. Har yanzu haka yake a rubuce. In kan ka kalla baka kalla alƙibla ba sallar ka ta yi. To kawai bako ne kai ka je gari baka san gabas ba, to an ce ko ina ka canka kai sallah. Sai ka shigo wannan garin baka san alƙibla ba, kuma ka ga lokaci a agogonka yayi, gashi kayi alwala, kawai zuciyarka ta ɗarsa ma nan ce, sai kallaci nan kai sallar ka ta azuru. Idan la'asar ta yi ka zo ka kallaci nan sai ce kai malam ai ba nan ce gabas ba nan ce, to waccan azahar ɗin ta yi, wannan la'asar ita za ka saki. Ita ma da la'asar ɗin ta fita la'asar ɗinka ta yi. Shi ke a rubuce a hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga a nan mun samu dalilin ne, dalilin kallon alƙibla. Sai kuma na tsaya ne niyya na kallon sai mu zai yi sai kabbara ko Qur'ani ya ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah a sallah girmamawa. Kaga a nan ka samu dalilin kabarbaru a sallah, to ka samu kabara badda jone-jonen da annabi ke mata, kace kaza kace kaza kace kaza, duk abin da Allah ya ce a Qur'ani ma sai annabi ya ce to ni ma ganawa.
To a misali ba ma alwala za mu sallah, to farillan alwala huɗu ne a Qur'ani, ba na biyar ban gan shi ba. Mu da ni ba hadisi ba ne, amma dai na dan wa aka yi guda huɗu Allah ya faɗa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Iya nan sai manzo Allah ce ga nawa uku a sa su zama bakwai. Ko baka isa ka cire na annabin ba, ko yaro dan islamiyya kace kai farillai na Allah nawa ne, dala nawa zai ce ma bakwai. Dan ƙaramin yaro. Annabi ya sa uku, Allah ya sa huɗu, in haɗa nawa kenan? To ko nawa kake? Bayan wannan ma sai manzo Allah ya ce to a nemo mai ƙara, akwai wani abu na wani daban bayan farilla, ga wata sunna ta guda takwas, sunna alwala takwas. Annabi hizba ya ce sai an yi. Idan da za ka zo kawai sai ka wanke fuskarka, ka shafi kai, ka wanke hannu, ka wanke kafarka. Dan Allah ba za ka ji abu sai kai a zuciyar ka san abin nan ma ba ce ba, sun gudu za ka ji ta. Amma da ka wanke iya nan ba shi a Qur'ani, annabi ne ya ce haka za ku yi. Ni na san alwala, na san wannan ake alwala, na san sallah, na san wannan ake wa sallah da inda yake karɓar sallar. Shi za da annabi ta yi sai wanke nan iya nan so uku, ya kuskura baki so uku, ba su a Qur'ani, ishaƙa ruwa so uku. Kaga sai yake nuna ma ga yanda za ka yi, ya ce amma in kai ɗaya ma yayi, in kai biyu na da biyu, in kai uku. Irin alwala annaba tun kafin in zo haka suka yi. Allah ya bani ita biyar ummata. Yanzu kai alwala uku uku, kai alwala irin ta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, baka samu dacewa ba. A zamanin Annabi Ibrahim an yi alwala uku uku, idan mai bin siye biyu ma ta ɓaci muku, sai aka ce ko kai ɗaya ɗai, ko kai biyu biyu, ko kai uku uku, ka samu dacewa. To kaga yan uwa a nan mun samu ne, mun sami kabbara harama. To sai me za mu dora? Sai sura. To kabbara haraman nan da aka yi, sai annabi ce to kuma sai me za a yi a gaba? Sai kuma karatu. Dan ita sallah tana da kai, tana da ido, tana da kunne, tana da baki, tana da hannaye, tana da ciki, tana da gwiwa, tana da ƙafa. Don in ka ɓata kanta, ka san ka ɓata kanta. Ka san kan sallah shine kabbara harama, kana ɗorawa to ka dasa kai. Sai kuma rukunansu. Dan ba kan sallah zan magana ba, kar ta cinye mana lokaci. Eh, wannan ma dan ya fito su ne zan shimfiɗa da shi, tunda na riga na ce babu a Ƙur'ani sai jone jone, shi yasa nake jejjonawa. To kaga in kai kabbara za ka karatu Qur'ani, za ce faqara umma ta yasara min al-Qur'an, ku karanci abin da ya sauka a sallah a cikin Al-Qur'ani. Abdurrahman bin Auf da Sa'adu ibn Abi Waqqas da Ukasha ibn Muhsin suka zo za su sallah, sai suka ce Allahu akbar, iqra bismi annabi. Kai, ba iqra za ku fara yi ba, ku zo in ga muku wanda za ku yi. In kai kabbara, manzo Allah ce Fatiha za ka yi sab'u min al-masani wal Qur'an al-azim. Ka fara karanta Fatiha. Wannan Fatiha ba annabin da ya taba zuwa gaban Allah a sallah in karanta ta, ni Allah ibi da al'ummata. Wannan Fatiha da kake gani, kalli girman annabawan nan, wallahi ba annabin da ya taba tsaya gaban Allah ya karanta Fatiha dan ya sallah, babu shi annaban Allah. Amma shi Annabi Muhammad, sai Allah ya ce na ajiye ma wannan Fatiha ne, ita ce uwar Qur'ani gaba ɗaya. Ice saboda wuta ta guda bakwai ce. Kirga ne: jahannama, jahimu, lazza, sakara, hundama, hawiya, sa'ira. Ne kenan? Aya Fatiha ne ce? Yawwa. To da ka ce alhamdulillah zuwa alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ce da mala'iku ku ɗauko diwaninsa ku share min wutar farko, na rantse da zati na ba zan sa shi a cikin ta ba. Al'umma annabi ne suka samu wannan stamfin. In ka je wani bali, sai Allah ce ku shafe motar nan guda bakwai, na rantse da zati na ba abin da zai hana an sa wannan ba wannan aljanna sai mutuwa kawai. Da zai mutu a lokacin aljanna zan kai shi. Al'umma annabi ita kaɗai ta samu wannan stamfin a gun Allah. Ba za mu gode wa Allah ba? Ba za mu zauna mu faɗi baiwar da Allah ya mana ta annabi Muhammadu ba? Da ya ce wala in shakartum la azidannakum.
Yace wa amma bi ni'mati rabbika an tuhaddisu bi ni'matillahi shukran wa tarkuha kufur. Haka manzo Allah ya ce in Allah muku ni'ima kai ku taru ku zantar, barin zantar ba bijirewa Allah ne. Duk taron nan da zaka ga an yi, ai ba a taro don a ce wane wane, kawai annabi annabi. Ba shi ake faɗa ba? Zan zo faɗar annabi ne, ni manta kowa ma nake, bari in kama ka. Ya to annabi ake faɗa, wanda ake faɗar manzo Allah ai kawai shi ne ake faɗa, ba cewa wane wane wane, a'a, kawai ka faɗi manzon Allah, zuciyar masoya ta daɗi, ta murna, ta shauki, shi ne faɗar manzon Allah, kuma shi ake kira ma da maulidi. To kaga a nan in ka duba za ka cewar Allah subhanahu wataala ya mana wannan baiwa, an karanta Fatiha, annabi ya nuna inda za a yi Fatiha. To in aka yi Fatiha, in ka je wala qali sai ka ce kul huwallahu ahad, iya nan za ka yi sallar juma'a da qul huwallahu aya ɗaya, ba hudun ba, aya ɗaya. Za ka yi hamsu salawat, za ka je idi kai haka a gama sauran nan kam da za kai kabarbarin nan gaba ɗaya. In ka karanta wala gani sai ka ce kul huwallahu ahad, sai ka sun ga malamin da yake ba ba ta sallar karama ko babba. In dai Fatiha ta zo, kaga Fatiha da ita ce sallah, kana zuwa aya ɗaya ta ishe ka. To kaji, kaga annabi ya koya mana idan ka je wannan ƙarshen Fatiha kai sura, me za ka kuma? Sai ruku'i. Qur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki'in. Haka Qur'ani ya ce. Ba Allah da wala talbisul haqqa da faƙar uba ta yasargun su da Fatiha fa, shi yasa nace jajjuna za mu tashi sura, mu tashi raka'a ɗaya a Qur'ani. Tun da nace ka zauna ta yi haka ɗin nan a Qur'ani babu, amma a ce muke ne mu ɗauka mu tattauna raka'a mu tashe ta, muke ga ta Qur'ani sallah ta zo, tun da ga ta an jona ta kuma an tashe ta. To ka ji dalili. To kaga duk Qur'ani in kai ruku'i haka bayan da Allah ya ce ka dago, in ka ce da malami da Allah ina Allah ya ce ayi ruku ya dago, za a ce babu. To wa ce ya dago? Sai a ce Annabi Muhammad. Ya tunda safai su 20 sun yi ruku'i an yi shiru, sai ce to ba ku dago ba. Ka ce ya Rasulullahi. Ya ce to kun ga ku tashi ku kalle ni. I tsaya i sallah raka'a biyu suka yi haka, da ya gama ya ce haka sallah take. To Rasulullahi a wace sura? Ya ce gata a jiki na take, ni ne sura ai. Are are ma shi ne sura ba, ai shi ne sura. To ka ji dalilin shi sa ka ji na ce komai annabi ne ya koya mana a musulunci. Shi sa ka ji kitabu wa sunna ba ka ke cewa ba. To Qur'anin tun daga alif lam daga alifin zuwa sinu ko zuwa sadaqan lawal azimi, ba shi ne farko da ƙarshe ba. To akan harshen annabi aka ji. Da za ka ce a ni na ji Qur'ani da ki wani, sai a ce to kai kafiri, don Qur'ani abin da ya ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu, haka Qur'ani ya gaya mana. In ka zo ka ce kai ga wani annabi bayan wannan annabin da Allah ya faɗa, sai mu ce to ga kai ka zama kafiri, domin ka karyata Qur'ani, ka karyata Allah. To kaga annabi ya dago daga ruku'i, kaga Allah ya ce ayi ruku'i, annabi ya ce a dago, wanda tasbihi kan da manzon Allah yake faɗa duk ya ce wayannan ana magana kan farilla ne zalla. Sannan in aka dago da ruku'i sai me za a sai sujada. Qur'ani sa ce wasu junudillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi gaban Allah kullum, sai ka faɗi gaban Allah a biyu takwas a jikinka, ka durƙusa ka gaida Allah a bigire takwas. Ƙirga mu goshi, hanci
biyu,
ƙafa, hannu guda biyu ga biyu nawa? Hudu. Ga gwiwa biyu nawa? Shida. Ga ƙafa biyu nawa? Sai Allah za ka yi wannan sai ka yi sau biyar kullum, kuma don Allah ya nuna ƙimar manzan Allah, ya ƙimar, ya nuna darajar wannan al'umma ta annabi. Sai ya ce annabawan biyu sallah, annabawan baya sallah biyu biyu ya ba su, amma kai habibi rasulullahi, kai da al'umma ka zan ba ku lokacin sallah annabawan biyar zan ba kuma in ninninka sallar. Wannan bayan ka sallar gata Allah ya mana. Duk Bayan awoyi sai mun je gaban Allah mun faɗi. Annaba biyar wanda aka bai sallah guda biyar, sai aka ji sunansu. Wanda ya fara sallar asuba a duniya, Annabi Adam, shi ba aka fara saukowa da ita, shi ke yanta. Wanda ya fara sallar azhar a duniya shine Annabi Dawud da ɗan Aisha. Wanda ya fara sallar la'asar a duniya shine Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud. Wanda ya fara sallar magariba a duniya shine Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa, jikan Annabi Ibrahim. Wanda ya fara sallar isha a duniya shine Annabi Yunus ɗan Mata. Nawa kenan? Sai Allah ya tattara ce da manzo Allah, kai kaɗai za mu biya da al'ummarka. Da duk tsakanin zuwa tsakanin mu mai da al'ummarka har lokacin da tsakanin tsakanin su. Da Allah ba gata Allah ya mana ba. Sai ƴan uwa mu kula da sallar nan, wajibi mu kula da ita, mu riƙe ta, wata gata ne Allah ya mana. Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, Sitti Sahih da ake magana a cikin su. In kai sallah raka'a biyu ka karanta Ayatul Kursi a wajen, Allah zai ce na rantse da girma na da buwayata, wannan bawan na dan aljanna ne. In ka ga mun bashi aljanna ba bai mutu ba. In ka wannan ka je ka tambaya ka da Allah, mu ba ƴan gata ba ne. Allah yana haska ma baturo ta roga buɗi ne maka. To ai gaskiya ne. A bakin wa aka je? A bakin manzon Allah. Kaga magana ta kare. Shi sa kullum ake cewa ƴan uwa, irin wannan taro da ake saboda ma'aiki yana cikin mutum ya tsaya, ya daure, ya cije, ya ɗauki ƙaunar annabi ya dasa ta a nan ɗinsa. Annabi ba Allah ƙur'ani sa ce idan ka ji ka fi son babanka, kalli girman uwa. Kaga dai girman uwa, Allah ba girman uwa mai ƙarfi, duk ɗan halak ba zai rena babarsa ba, kuma zai girmama ta. Kai annabi ba sai ya ce kanka sai ke ka ci abinci ka koshi ta kwana da yunwa, sai Allah ya cika ma ciki da wutar jahannama akan babanka. Haka babanka kuma kai ka wani nasin ma ba zai faɗi ba. To an ce kai ka riƙe 10,000 wa banka yana 8,000 yanzu yanzu haka ba zai ba. Wannan karatukan duk sai dai a faɗa kawai a ji ai dariya. To wallahi haka ne ai. To yaron yanzu ba haka ba ne. Yaro na 10,500, baban sai ce ban 2,000 ki, wallahi baba kaga 500 ce, sai in baka hakura. Kuma ƙarya yake. Kuma gani wani abu sai dai a faɗe shi kawai, amma aikin da shi ne yake da wahala. Amma sai Allah ya ce sai ka fi son Annabi Muhammadu fiye da babarka wacce ta tsuguna ta haife ka, sai ka fi son manzon Allah fiye da babanka wanda ya haife ka, sai ka fi son manzon Allah fiye da ɗanka wanda ka haifa, sai ka fi son annabi fiye da matarka wacce take ɗakinka, sai ka fi son manzon Allah fiye da dukiyarka gaba ɗaya, sai ka fi son manzon Allah fiye da gidan da ka mallaka gaba ɗaya, sai ka fi son manzon Allah fiye da danginka gaba ɗaya. In baka ji wannan ba a ranka, to kai fasiki ne a gun Allah. Haka Qur'ani ya ce, in na bata kuta da ni ayas ya ce ka gaya musu ya Annabi Muhammadu, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bil amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kai ka duka zama fasiki, ko Qur'ani ce ma kai fasiki ne, wannan wuta ne, ko ce ma mushriki, ko ce ma kafiri, ko ce ma munafiki. Munafiki ba wai ka zo na kan dakali wannan shashasha kenan. Wanda ya zo na dakali da wancan da wancan sunansa shashasha a musulunci. Munafiki cikakke wanda zuciyarsa ta ki karɓar Annabi Muhammad Ana shi ne munafiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan taron gama haka wani na nan baya so a nan dinsa. Akwai bala'in da ya fi wannan. Annabi na annabinka an ce in so shi ka so shi, Qur'ani ya gaya maka. Sai aka yi taro don wannan annabin, sai ka ji bai ma daɗi ba a rai. Ai kaga ko ba ake kai dan wuta ba ne, kai ma ka san zaka ta gaba ma zaka shiga, ba ta baya ba. Allah ta gaba ma zaka shiga. To yaya Allah zai kirkiro annabin sai ya ce ni Allah ban halarci irin wannan ba a taskata ta la ilaha illallah, ko ba zan yi irinsa ba. Ka ki wannan abun Allah ya kalle ka.
Kuma Allah annabi sa a gaba kawai shi kadai yake kallo. Shi yasa wani wancan nasu ne Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqun ay yarduhu in kanu mu'minina. Haka Qur'ani ce. Annaba ba ka jefa wannan tambayar da mala'iku. Allah ce ni da annabi gaskiya ne, ku ɗau ɗaya ku bar ɗaya. Kayan kai ne za ka ɗauka ko ka wannan shi halicci kowa, wannan ko bawa ne. Sai aka ce ɗauke ni ɗaya ni da shi, ya ne za ka ɗauka? Ka zan ga ka ce Allah kai. Kaga Jibrilu shi ma da sata amsa. Sai ya ce Mika'ilu Allah ba a saninsa. Me wancan sunan da ya jingina shi da shi yake sai da za a karɓi ba da mu ce shi muke so.
No.
Jibril ce ya Ubangiji a banmu da annabin, sai ce ka gano ni. Sai ce kuma na baka shugaban mala'iku na gaba ɗaya. Akan wannan aka biya Jibril tamfi duk mala'ikun Allah shi ne jagora. Saboda kyakkyawan sani ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah wannan annabi ba dole ka riƙe shi ba. In ka ce baka san wannan to wa za ka so kai? Mutum ne zai ma annabi ko komai maka, komai yayi maka shi. Kaga kenan ɗan uwa, alhamdulillah dama yanzu duk inda ka je amin sai ka tarar ana yayin ƙaunar annabi. Kaga alhamdulillah. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala sai ya bar sallah a jikin annabi irin ka nuna mana yadda za a yi ta dan ka san matafiyar ta manzon Allah ce. Kaga a nan gashi sujjadan nan da aka yi ga yanda Allah ya faɗa. Da aka yi sujjada sai manzon Allah ce to ku dago ga yanda za ku dago. Aka dago, amma duk Qur'ani in nace da kai ka je ka nemo inda Allah ce an kai musu sujjada ka dago da goshinka ba za ka samu ba. Kaga kenan da za ka ce a ni fa abin da Allah ya faɗa shi zan aikata, to ba za ka yi sallah ba, ƙarya kake.
To.
Sai an ce me annabi ya sa hannu a kai sannan kaza ne sannan sallar ka ta karɓu. To kaga Allah ya ce a ɗago, kuma ya gaya ma go takwas za ka yi sujada gaban Allah, in kai bakwai yayi ka cire hanci, amma goshi dole a sa shi. In ka ga ba sa goshi ba ƙonewa kai a nan dai ka kashe, sai ka zauna kai sallah a zauna kai imani. In ka kai fatiya ka ɗora sura sai ka yi Allah haka Allahu akbar. Yana kallon zuciyarka wai ruku'i kai shi ya sani, to ai shi Allah ya san zuciyarka saboda ya sa ma cuta a nan bayan da zaka kuma. In ka dago ka ce sami Allahu liman hamida, ya san ka dago. Sai su yana kuma Allahu akbar, kaga ya buɗa sun koyo, to shine sujadas. Ba sai goshin ka kuma wanda isa goshin sa a ƙasa bai fi ka iya sallah ba. Kullum ala sunnati, shi yana kan hanyarsa, kai kana kan taka, shi yana kan hanyarsa bai da lafiya, kai kuma kana da lafiya. Kaga magana ta kare. Kaga a nan menene dalilin a zauna a sallah a Qur'ani? Allah sa ita a Qur'ani fa iza faragata wa ila rabbika, shine dalilin a zauna fa a cikin sallah. Annabi ya nuna ya ce to wannan aya tana nuna in an haɗa sallah a zauna. Allah sa ya ce da manzo Allah fa iza faragata, in ka haɗa sallah ka fansau ka zauna ana wa ila rabbika farga, kuma kai kwaɗayi zuwa Ubangijinka, shine Allah da bai da babu komai yana da shi. Sai annabi ce da sahabbai ce to kun ga ba inda Allah yake karɓar addu'a fiye da gungun sallar farilla. In kai sallar farilla a nan kar ka tashi ko minti 5 ka bai kanka kai kanka addu'a. In kai mai wadata ne roki Allah ya baka aljanna ko ka cika da imani. Ai cika da imani da aljanna ai na Allah ne, ba a siyan su. To nemi Allah ya ba wannan gatan, kar ka tashi kuma kai babanka addu'a, kai wa ranka addu'a. To da Allah wa'annan biyu da aka haɗa wasu biyu fa iza faragata gun su da iyu da sun da aya da wacce tana can, wannan tana nan fa ake ɗauka a haɗa. To shi yasa na ce dama zan yi shimfiɗa da wannan karatu, wannan kamar shimfiɗa ne. Kaga in ka duba to ai in ka duba za ka cewa wannan duk abubuwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ka san wani shi sai ka tuna cewa aiki za a yi wa Allah. To ba wani aiki da ake wa Allah fiye da ka riƙe masa wannan Allah. In ka riƙe annabi ka yi wa Allah aiki babban aiki. Bayan wannan ban fita daga sallah ba. A cikin Alƙur'ani kaf babu wani annabi ko a wurin Ƙur'ani wanda a zamanin wannan annabi Allah ya yarda a zo a yi kiran sallah a tare a bauta mu. Babu a Ƙur'ani, babu a littattafan Attaura, Injila, Zabura, babu. Annabi Ibrahim ne da ya zo shi da ɗansa Isma'il Suka gina Ka'aba. Maƙama Ibrahim wannan zuwa sai ya ɗaga Annabi Ibrahim, ya ɗaga shi, ya ɗaga shi, ya ɗaga shi kan Ka'aba. Sai kafarsa zai ɗauke, sai ta lotsa, sai ake cewa maƙama Ibrahim. Ina ne Ibrahim ya tsaya haka, ya fasa dutsen. Annabi Ibrahim ya ce, sai ce Allah, sai ga Jibril ya ce Allah ya ce kakka ce aka ba. Wannan kiran sallah ba naku ba ne. Allah ce ba wani annabi da zai mai kiran sallah. Shi sa tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, wanda daga shi sai manzon Allah, ba a taɓa kiran sallah a duniya an wa Allah sallah ba. To kaji sai ce to me zan yi? Sai Allah ya ce kai kiran sallah haji kai wa azin bin nas bil haji ya tuka rijala wa ala kulli qadirin ya tina min kulli fajjin amin. To kaji abin da Allah ya ce kenan. To kaga a nan in mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ga wata falala da ibadu al'umma manzo Allah. Ka san duk mai kiran sallah, manzon Allah ya ce idan mutum ya kiran sallah na shekara ɗaya, Allah ya wajabta masa aljanna. Kaga ana kiran sallah ta wasu mutane ne kawai suka ɗan ɓata hanya, suka ce dukkan kiran sallah da talauci yake mutuwa. Wallahi gaske wannan ya ga canfi ne, ba sai ka yarda ba, sai na yarda, ni ban yarda ba. Ko ba haka ba? Shi sa kowa sai ya zame. Da mutum ya yi ya ga abin shiru kai ce dama an ce ya mutu da talauci. Ka ga kana faɗa Allah kira, ina ne da talauci ba shi ɗaya. Ai wannan abin da ya sa to hikima manzo Allah ya faɗa. Yace idan mai kiran sallah yana samun kuɗi sai ya daina kiran sallah. Shi sa Allah sai ya ƙyale shi haka, in zauna haka. Ya dan abinci ke ya zauna. To kuma kaga ai ba kaga ai Allah ya sa. Sai da manzon Allah ya hijira daga Makka ya dawo Madina. Sai sahabbai suka ce ya Nabi Allah, me za mu yi ilan mu sanar da an ji a ce Allah yana kira a to masallaci a yi sallah. Ya Rasulullah, me wannan? Sai ce to ku bani shawara. Sai Sa'ad ya ce annabi Allah, ni na ɗan farauta, cikakken ɗan farauta, amma da aka aiko ka sai na rabu da karnuka, na rabu da dokin da nake zuwa farauta. Ya rabu da sai na ka saboda na ka zo da gaskiya. Su wa'ancan sun zo da Lata da Uzza da Hubal, kai ka zo da Allahu, ka zo da Qur'ani mai faɗan yanzu da an jima da baya da gaba, haka yake faɗa. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sai ce ya Nabi Allah, a farauta ban manta abu guda ɗaya ba. Ice menene? Ice busar ƙahon barewa. A bani ƙahon barewa ya Nabi Allah, ka faɗi adadin busar da kake so na yi, na hau na rera. Da an ji a to ce a'a, nasara ne za su yi busa a masallacin su. Wani ce ya Nabi Allah, ga wata shawara, a bani ƙarfe da ƙarfe na hau kan talli kan tudu in kaɗa kyalan kyalan kyalan. Da an ji a to ce a'a, Yahuda ne za su. Wani ce ya ma'aikin Allah, ga wata shawara, a haɗa wuta mana. Sai ai majusawa ita suke bautawa, na cikin gida bai san an busa ba. Suka ci to ya nabi Allah, basira mu ta kare ba mu ta ka ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah. Wannan kiran sallar da muke baya cikin Qur'ani, baya hadisin manzon Allah. Yana ina mafarki. Sai na Umar bin Khattab da Ibn Aqramal Ajalani da Abamu Haruza da Abdullahi suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba, an ce ku yi dawafi ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyalai sai na Umar akan su faɗa barka ce to alhamdulillah, dama Allah ya ce mu je, Allah ya sanar da mu ne, Allah ya sanar da ni. Bai koma bacci ba, yi wanka ito masallacin Annabi. A wata ruwa ma an ce a gaba yake shi ya buɗe shi dan ya kawo labarin na ga kiran sallah an gaya shi. Ashe Abdullahi ma ya yi farkin Ibn Aqramal Ajalani shi ma yayi, Abama Haruza shi ma yayi. An zo an yi sallah, Umar ce salamu alaikum ya nabi rahmati, wallahi daren jiya an ɗauke daga nan Madina an kai ni Maka. Sai karanto kiran sallah, annabi ce kai wannan kiran sallah Umar yayi daɗi, ana kwaɗawa Allah kiran sallah, ana kaɗaita shi, ana girmama shi. Sai Abdullahi ce ya Rasulullahi, inda Umar ya kaji ka ce kun yi ɗaya da Umar. Ibn Aqrama kun yi ɗaya da Umar, Abama kun yi ɗaya da Umar, ina Bilal ibn Rabah?
Aka kira Sayyidina Bilalu ibn Rabah. Yanzu sai annabi ce ku yi haƙuri, yana da murya, muryarsa tana nisa. Ku sanar da Bilal kiran sallah. Aka sanar da Bilal. Azahar tana yi, annabi ce hau mun bari rera shi. Ya ɗau wannan hannun na dama ya ɗora kunnen dama, ya ɗau wannan hannun na hagu, irin dai yadda za ga masu kiran sallah sirri. Ya ɗora ana ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, har ake kiran sallah kamar inda na faɗa. Madina, mutanen cikin Madina, mata, tsofaffi, matasa, dandanan aka cika masallaci. Wata makaba ta ba takalmi facal facal. Annabi ce ah, ya aka yi? Suka ce an kwala wani abu yi muke tashin alkiyama ne. Ce ha, a zai alkiyama ba ne, tashin alkiyama ne, ba za ku iya kawo kanku nan ba, sai dai a kawo. Ai ba kyau wannan lokacin. Annabi ce in an ji wannan alamas, ku Madinawa masu noma ne, in kun sa fatanya ƙasa kuka ji an ce Allahu akbar, kar ka jawo ta bata a nan ma kawai ɗauki buta. Shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Amma da ya ka ce bayan in kai wannan kunyas, an samu matsala. Eh, kawai marin ta naka a nan. Annabi ce kan ma ka ɗauke ta bata a nan, in ka je ka sallami wancan addinin naka wannan Allah ya ɗora maka, sai ka zo ka ci gaba da aikinka. Nawa ake bi Allah? Minti 10 ne fa sallan nan, minti 10. Ai wallahi idan liman ya minti 15 ko gobe sai ga in mutum 30 ya zama 15, gobe sai zama 10. Ya ce kai tsawaitawa yake wallahi. Shikenan fa, ko minti 10 nan dai aika yi sallah a nitsi, haka ake buƙata. Yanzu ma da karata mana Qur'ani, wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan, haka Allah ya ce. In za ka yi sallah karanta Qur'ani ɗaya bayan ɗaya a jere, haka Allah yake so, haka ake buƙata a samu nutsuwa. Ko yaya sallar da ba nutsuwa ba ce ba. Me yasa annabi ya ga wani sahabi, annabi ya ruku'i, wani sahabi ya to a guje a guje, Allah ya sai haka, sai da aka yi da annabi ce me kai? Ai ba kai sallah ba. Saboda kabbara farko farilla, tsayuwa da ita farilla, sai ka haɗe ta Allah akbar. To wace kai a ciki? Ta ruku'in kai ko ta farkon kai? In ta farkon ce ba ta ba, haɗe ta kai kawai ka tafi ruku'i. Kaga ya kamata mu ringa gyara ibadan mu. Kar ka je gaban Allah kana ta kayi kuma gaban Allah ba kai ba, kaga ba daɗi. To kaga a nan aka zo aka yi alwala ma da masallaci kitab aka yi sallah. La'asar ta yi, Jibrilu yana gu ɗaya. Bila ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ga Jibrilu ya shigo. Ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahu kai na gaida ka, wannan kiran sallar kuskure ne, ba daidai kuke yi ba. Ha, sai idan annabi kada ya ja gashin jikinsa ya tashi da mukar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo bai shirya ba. Ice ah, Jibrilu, mu bayan Allah ne masu ibada, kai ban gyaran. Ice da gyaran na zo. Ice to ya ake gyaran? Ice Allah ya ce ana kwaɗa makira ba sunan ka kaɓa kuma kiran sai an saka a ciki. Saboda shi aka kawo gyaran shi manzon Allah. Allah ce in dai za a kwaɗa makira shi kaɗai to ba zai amsa ba, sai an jona shi da kai. In aka saka ka a ciki to kiran sallah ya cika, amma an ba kai ya cika a kuma kiransa. Kuma ga shi ne Allah, shi ake bauta, amma Allah ce bai yarda ba sai an ɗauki manzon Allah an saka. To don Allah annabi ya ce ba za a bi shi ba sai da annabi, wannan annabi bai cancanta kai ba san shi ba. Allah fa da shi yake yi, ya kuma kai? Jibril ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce a saka a ciki. Ya ce to Jibril a ce me? Ya ce ya Rasulullah, ka sani in an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allah ce sai a ce to dan ya tsaro ashhadu anna muhammadur rasulullah. Allah ce in aka hada aka faɗe shi aka yayi, amma idan ba a yi wannan ba Allah ya ce ai bai ba, shi kadai za a kira ga ka kuma kai ka zo da shi, ka zo da aikin. Ka ji ba? To dan Allah ya uwa, ai ba riƙe annabi ko Allah ne fa yake yi da shi. To kaga aka zo aka ɗauki annabi aka sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Sai kowa baya haka ya ce kun ji ko ya sa sunansa, wallahi sai yana so shi ma ai ta faɗansa a duniya.
Kaji ba? Shi kuma annabi nauyi ba yake ji faɗi kansa. Ah, da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. Sabbas ka ce su da zani wa salati, Allah ya ce shi da mala'iku su yi ma salati, ina masu imani su zo su yi. Ya rabbi Allah zan ma salatin annabi haka yi. Ya ce to. Ya daɗe har wani ce me yasa kai ma wannan tambayi, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka daina jin nauyin faɗar darajar da Allahu ya baka. Shi ma baya jin nauyin faɗa ko mala'iku da annaba, ya ce kai ne kaza a gunsa. Allah ba ya taɓa tara su ba, idan fa sunan annabi ce ku shaida wannan mai sunan ne Allah ne imani da shi, kowa sai wanda imani da shi. Duk wanda ya zo ba wannan sai na kona shi ko da annabi ne. Matsayin manzon Allah fa kai bawan Allah a gunka kenan. To wanda Allah ya ba shi wannan fas ɗin ya riƙe shi a hannu, kai in baka lallaba annabi ba ya dan kara maka ana gaba ta ba an samu matsala ba.
Ƙara lafiya.
Allah Jibrilu sun goma, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Ridwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru, wannan kiro nawa kenan? Allah tara sai ce ku yi sama duk fada ta ku je ku ga mai na so. Kaji fa fadojin Allah ka duba girmansu. Hudu suka yi nan, huɗu suka yi nan, ɗaya nan, ɗaya nan, suka kewaye ko ina. Duk inda suka je wallahi sai ga an rubuta Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa sallam.
Duk gaba da suka gama suka da suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wallahi duk inda muka je wancan mai sunan da ka ɗora shi a gaban sunanka mu shi muke gani. A ina da yana suka ce tsarki ya tabbata kafi mu sani, wallahi duk motsin da sama za ta yi sai da wancan. Sai ce to shine jagoran ku Jibrilu ya fi ku a gona, ba dan shi ma kai Jibril da ban halicce ka ba ka kula. Kuma ka duba girman Jibril da abun Allah, amma wallahi Allah sai ya ce ba dan shi ba kai Jibril da ba kai a duniya. Ba zan kirkire ka ma aike ka ba in so ka to saboda shi zan ma komai. Da Allah annabi ba abu so ba ne. Kaga kenan dole ka riƙe manzo Allah. In ka ce ba za ka riƙe shi ba, mala'iku Allah ya da musu kashedi akan annabi bare bare kai. Sai ce ko ina kun je, tsarki ya tabbata mun je aljanna ce dai ba a shiga ba tana kulle, ce je ka ka shiga ka gani me a cikin ta. Izo ya samu Durwani ce Durwani Allah ya ce za a shiga aljanna a gano. Sai ce aljanna, ya ce eh. Sai ce to ya za a yi? Sai ce ka shiga ga ta ma. Sai je ga gufuruhu mukullin aljannar an naɗe shi da la ilaha illallah. Jibril ya riga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, sai da ya 80,000 aka ce 180,000 ƙofa ko musibati ba.
La ilaha illallah.
Sai ya ce Durwani ka buɗe, ya ce mukullin mu baya guni fa mai gadi ne. A nan Allah ya ce in zauna. Kai ma dan ka ce shi turo ka ne da ba ka yi shiga nan ba, ba zan baka ba. Kuma dan na san kai Jibril ne gaba da ni kake a mukami. Amma ba ajiya ni nan kawai Allah ya ce kai dan gadi ne zauna a nan. Tunda shi ya aiko ka ka je ya baka ka buɗe. Jibril da ya faɗi ya sujjada gaban Allah, sarki ya tafi daga Allah, na je na ja ka, na kiran ka, na kiran ka. Ƙofa ta ki motsi, sai ya ce baka san mu kullum bai ce eh. Je ka tsakiyar la ilaha ka ga me aka rubuta a jiki. Ya dawo Jibril haka sai ga an sa Annabi Muhammad. Sai ce Muhammadu Rasulullah. Sai mu kullum ya buɗe kikis sai ya falauta buɗe ce to wannan da shi ake tafiya shi. Eh, yasa da shi manzo Allah da shi ake tafiya. Yasa ƴan uwa yanzu ko mu nan ai duk nan ƴan aljanna ne. A in Allah da ai ba wanda zai kaunaci manzon Allah ya shiga wuta, ni ban ga nasin ba. Tsakani da Allah ba nasin. Babu shi. In dai kana son annabi kaga ka cuta kai. To sai dai ka zama Abdullahi ɗin Ibn Ubay ibn Saluli ra'asul munafiqina. Kai kuma za ka yi haka ne? Kai ba za ka yi haka ba. Jibrilu ya shiga iga dukkan katangun aljanna, kofunan aljanna, ƙirjin ɗakunan aljanna, benayen aljanna, hotel ɗin aljanna. Ka san aljanna akwai hotel. Akwai hotel Alaji. Da Allah ya zuba ma mata da giya. Da kayan fawaka. Ai duk Qur'ani ne ya gaya mana wannan. Duk Qur'ani ya gaya mana. Duk Qur'ani ya gaya mana. Ba irin ta nan magiyar ka sha kai ta tafiya.
Ƙara lafiya.
Wallahi can ta nutsuwa ai ka san akwai sahabin da ya taɓa shan giya. Mutumin kirki ne amma sannan ba a sa doka ka a sha ba. Ka san in ba a sa doka ba in ka sha to ka saba ba kowa. Ya shigo masallaci can baya Ya kabbara ya ce a'a. Annabi yana cikin ya ce kai kai kai, waye wannan aka ce? Wallahi wannan ce zauna to zauna, ya haƙuri zauna. Aka zauna sai ga aya ta zo daga Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salatu wa antum sukara. Qur'ani ce ya ku masu imani ku daina kusanta Allah kuna maye mana. In ka san ka sha to ka je gaban Allah. Dan sai ka faɗa mai magana da baka san ka faɗe ta ba. Ba a daɗe ba sai ga aya ta zo. Innamal khamru wal maisaru wal azlamu rijzun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Sai annabi ce to alhamdulillah aya ta zo ma. Duk wanda ya sha giya za mu yi bulala 80. Kuma idan ya sha giya ta bugar da shi, in bai tuba ya mutu haka ba zai sha giyar da Allah ya ma aljanna ba. Kaga an samu matsala. Amma in kana sha ka ji labari Allah baya so ka daina, sai Allah ce giya kwalba ne ya sha, ce kwalba miliyan 1 sha. Sai Allah ce to a tattara kwalba miliyan ɗin mu narkar da ita mai da ita lada kuma na gafarta masa. Ko ba kai saka ce Allah dan me yawa bawan ka ba ne, bawan Allah ne shi da Allah sun gana magana ta kare. Ai sa kullum ba a so ma bawan Allah ka shiga tsakanin Allah da bawansa, baka isa wannan hurumin ba. Shi ne wa isabawa kuma ina buga ba kuma annabi ya ce ga inda Allah zai maka. Da abin da kawai ba a so ka mutu baka tuba ba shine matsalas. Allah ka kiyaye mu.